Da Allah malam, ina tambaya akan satar amsa a makaranta, shi ma haramun ne? Tambaya daga Habib Muddathir Ahmad Dutsen Ma.
Gaskiya ne, ha'inci ne, ha'inci ne. Na biyu kuma zalunci ne. Ha'inci ne saboda an aminta cewa abin da ka sani shi za ka rubuta. Wanda baka sani ba, baka sani ba. To sai zama sai ka ɗan uwanka ya gaya ma, ko ka kwafa a na ɗan uwanka, ko ya ɗago ya nuna ma, ko ka rubuto a jikin hannunka, ko a jikin wata takarda ka ɓoye. To ka ga duk abin da aka ce a ɓoye za a yi shi, akwai alamar me? Akwai alamar ha'inci a ciki. To an amince ma cewa abin da ka sani shi za ka rubuta, kuma sai a yi ma hukunci da gwargwadon abin da ka rubuta. To yanzu kuma sai kake so abin da ba kai ka haddace shi ba, ba kai ka fahimce shi ba, wani ne ya yi ko zuwa kai ka kwafo, kake so kuma a zo a baka maki na wanda ya yi karatu, ya fahimta, ya gane, ya zo ya rubuta da ka ba ha'inci, kake so a baka maki daidai da nasa. To ka so a yi zalunci. Domin za a ɗau makin da baka cancanta ba ainihin a baka shi. To kuma za adalci ajiye abu inda ya dace. To kai kuma za a ajiye ka inda baka dace ba. To ka jawo an yi zalunci, wanda ya jawo aka yi zalunci shi ma ya zama mai, shi ma ya zama azzalimi. To don haka bai dace ga ɗalibi ba. Ɗalibi kawai ya zama cikin karatu ko da yaushe, ba sai jarrabawa ta zo ba. In jarrabawa ta zo kuma sai ya roƙi Allah, Allah ya bashi sa'a, ya bashi fahimta, ya bashi ganewa, ya bashi basirar abin da zai rubuta ya zama ya dace, ya samu maki. Abin da Allah ya bashi sai ya haƙuri da wannan. Shine daidai a rabansa. Amma ya ƙi yin karatu kamar inda mafi yawan ɗalibai yanzu ba karatun ne a gabansu ba. A'a, kawai a ƙarshe ba su ƙi ma kawai a ɗauko makin ma a rubuta musu ba, kawai su kama hanya su tafi. A ƙarshe a rubuta musu certificate sun samu distinction ko sun samu A a banza a wofi. Wannan ba daidai ba ne. Shi sa ilimin ya lalace, ya zama babu tasiri na ilimin. A ce mutum ya yi digiri, ya yi masters, ya yi kaza, amma babu wannan alamun abun tare da shi. Kuma an je filin aiki aka sa shi a gaba, a gaba bai san abun ba. To kaga wannan duk saboda wannan ha'incin da ya yi yawa. Muna ɗalibai da yawa, malami ma zai zo irin 'yan ƙasar wajen nan, za ga su ba su ƙi su buɗa muku littafi ma su gaya muku. Amma ɗalibai za ga sun ce ba su yadda ba. Ba sa so. Kawai a bar kowa ya yi abin da Allah ya ba shi dama ya rubuta. To amma yanzu fa sai duk daga firamare sata, daga sakandare sata, jarrabawar JAMB sata, jarrabawar waye sata. Haka duk ɗalibi zai tashi tun daga matakin farko har ya je ya saba da ya sata. Don haka sai ya zama ilimin ba shi da wani tasiri a tare da shi. Da shugabannin makarantu da hukumomi na ilimi duk suna da hannu a cikin wannan abu.
na ilimi, Gaskiya ne.
Makarantu so suke idan supervisor zai zo sai a siye shi, ya zauna a rubuta yara akan allo su kwafa ko a tuttura musu a waya. Shi kuma ya yadda, saboda an ba shi ɗan wani abu da bai kai ya kawo ba, ya yadda a yi wannan ha'inci. To kaga duk a nan abin ya taru ya lalace. Ba ya wuce matakin yaran, a'a, har da malaman makarantar, har da hukumomin makaranta, har da ma'aikatar ilimin kanta, duk sun tarayya a cikin lalacewar wannan abu da kuma ƙarfafa yara sata. In a manyan makarantun ne haka ne. Wasu malaman za su tura ɗaliban amsoshin tambaya ko tambaya ko questions ɗin Kafin ta zo sun sani, don haka su je su rubuto ansa su ɓoye su zo suna rubutawa.
su gani su shirya. Ko a hakan ma an sani ba zuwa za a yi abin a haddace shi ba, a'a, ko sata amsa.
An kwafo, an zo ko an tura a waya. Allah ya sauke.
TV3, tafarkin rayuwa.